Kai tsaye a sakamakon zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar Asabar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023, APC ta lashe zaɓen gwamna a jihar Gombe, Jigawa da kuma Kwara da Ogun. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Umar Namadi na APC ya lashe zaɓen gwamnan jihar Jigawa. Mataimakin gwamnan jihar Jigawa kuma ɗan takarar gwamnan jihar a jam'iyyar APC mai mulki, Alhaji Umar Namadi ya lashe zaɓen gwamnan jihar da ya gudana a ranar Asabar. Sannan kuma APC ta lashe zaɓen gwamna a Gombe, Jigawa da kuma Kwara da Ogun. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi nasara a zaɓen gwamna na jihohin Gombe, Jigawa da Kwara. A sakamakon zaɓen da INEC ta sanar, Alhaji Umar Namadi ne ya lashe zaɓen gwamnan jihar Jigawa da ƙuri'u 618,449, inda ya doke ɗan takarar jam'iyyar PDP Mustapha Sule Lamido. A jihar Kwara kuwa, sakamakon INEC ya nuna cewa Abdulrahman Abdulrazak ne mutumin da ya lashe zaɓen gwamna da ya gudana a ranar Asabar. Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC kuwa shine wanda INEC ta ayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Gombe. INEC ta ce ya yi nasara a kan abokin hamayyarsa, wato Muhammad Jibri Ɗanbarde na jam'iyyar PDP da kuma Ahmed Khamisu Mai Lantarki na jam'iyyar NNPP. A jihar Ogun ma APC ta yi nasara, inda ɗan takararta kuma gwamnan mai ci, wato Dapo Abiodun, ƙuri'u wato mafi tsoka a zaɓen da aka gudanar. Sannan kuma da alama dai wato mai takarar gwamna a jihar Adamawa, wato Binani, za ta cinye wato zaɓen gwamnan jihar Adamawa. Sannan kuma kawai abin da ya rage yanzu INEC ta sanar da ita a matsayin wato zaɓaɓɓiyar gwamnan jihar Adamawa, domin kuwa a sakamakon da aka tattara ita ce a kan gaba a kan gwamna mai ci na jihar Adamawa, wato Fintiri. Idan kuma hakan ya tabbata, ita ce za ta zamanto wato mace ta farko da ta lashe kujerar gwamna a ƙasar nan, sannan kuma a tarihin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna ƙara sanar da kai cewa kai dai ka kasance a wannan tasha tamu mai albarka domin samun sakamakon sahihai na zaɓen gwamnoni da aka gudanar da 'yan majalisun jihohi a jiya Asabar. Mun gode, bisalam.